Ai da gaske muke da kaga muka bar shegiyar izala tsinanniya mal'uniya fi tawrati wal injila. To kai ma wallahi in kana da rabon zuwa aljanna zaka batta. In dai kana da rabon zuwa aljanna. Mu muka yi waye ma Balalau, waye Kabiru. Shi Kabiru Gombe mutumin kuri ne. Alhaji Dalhatu ne ke kai ƙwaya can aka bashi, shi ya zo Gombe ya karatu, shi ba dan Gombe ba ne Alhaji Dalhatu. Shi kuma Balalau mutumin Laune wajen garin Tabo, abokin mai shinkafa ne, ba karatu yake da shi ba, dalilin mai shinkafa ne ya shiga, ba wani mai ilimi cikin su. Kaji yau ma sun taru a Sultan Bello suna cewa ƙasar nan na zaune lafiya. A cikin duk wanda ya je Sultan Bello ya ji fa ga shugaban ƙasa a zaune suna cewa ƙasar nan lafiya lau ba komai. Yanzu malamin addini zai ce Najeriya da Nijar ana zaune lafiya? Anya ba dan shege ba ne wannan? A ce Najeriya ana zaune lafiya ba komi. Shi fa shugaban ƙasar ya san kai fa makaryaci ne, domin shi ɗa ne ya san ƙarya kake yi. Report ɗin da security ke kawo masa ya fi ka. Duk za a baka 500,000 da miliyan 1 an maka gida a ne mai kama, ai za ka banta wallahi, za ka banta wallahi, za ka banta. Duk abin da aka baku na sai ya lalace. Mu da muka yi izala 4,000 ma ana nema sai an je Lagos, sai na je Lagos idan a raba in yi wa'azi sannan a samo kuɗi, ko a je Makurdi wajen su Bala Bawa, su Hassan na Laraba maza su ne masu izala, su Balan Bawa, waɗannan su ne masu taimakawa. Idan wuta ya wuta ba kuɗin, a ce a je wajen Alhaji Ahmadu Cancanci ko a je wajen Ahmadi Kurfi, Allah ya ji kansa. Waɗannan su ne ran izala. Ko ƴaƴan shegu kawai kun zo daga baya banzaye, kun zo kuna cewa ku izala. To waye izala? Daga sama har ƙasa a zo a nuna min izala. Ka zo ka ce min kai ɗan izala ne. Duk wanda yake da rai a ciki ɗan izala, ɗan shekara 70, 60, kai ko 80, ya zo ya same yau ina 73 ko da huɗu, ka zo ka gwada mini cewa kai ka yi wani abu a izala. Shi wanda ma ka ce lokacin Usman Taliyawo 82 ya zo izala, ni na sa shi na bashi shugaba 82. Usman Taliyawo shi yana da rai, ya tsufa ma ya tankware. Da kiyaye ni a wannan ƙungiya ta ku ta Yahudawa, babu wanda ban sani ba, mu muka kafa ta, kuma wallahi ba rauni, ba mu yi ta da wasa ba. Duk wanda ya ce mun yi izala da wasa, Allah ya tsire masa albarka. Mu mun yi ta ne bil haƙƙin, da gaskiya. Yadda kaga na riƙe Qur'anin nan na tsaya da gaskiya, to wallahi haka na tsaya izala. A lokacin ma ina sha'awan ko in mace ma ko a kashe ni a wannan, da gaske nake yi. Ne ban taɓa yin wani abu da wargi ba, ba na yin abin da wargi. A da gaske muka yi izala, kuma Allah ya biya mu. Abin da kake so a addini a ganar da kai haƙiƙanin abin, to mu Allah ya ganar da mu haƙiƙanin Qur'ani. Kuma malamin mu bai tafi a kafirci ba. Da na samu Sama'ila Idris na ce masa ga abin kira, bai da lafiya yana kwance, ya ce ga abin da zan faɗa kuma ba lafiya. Bai ji Qur'ani ba, ya ce Usman, wannan Qur'ani shine abin kira. To malami ne na duniya da za ka bi. Yanda Ibrahim Kaula yake gadara da ilimi, haka Sama'ila Idris yake gadara da ilimi. Domin Ibrahim Kaula yana gadara da ilimi kamar zurfin teku, Sama'ila Idris ko yana gadara da ilimi da tsoron Allah kamar zurfin teku. Mai tsoron Allah ne Ismail Idris, ba a duniya mai tsoron Allah ne. Za mu haɗu kuma aljanna da yardan Allah. Mai tsoron Allah ne. Kuma ɗariƙan da izalar da wace waye da aka kawo duka Yahuda suka yi don a gwama kan musulmi. Ɗariƙan da ta zo da farko aka ce ƙaulu a yi, iyaye masu suka ki ƙaulu, ajin hannu a ƙirji fa ana nan. Ɗan ɗariƙa suka ce iyayen munkirai ne, munkiri wato mai musun annabi, aka ce masu musun annabi ne. Sardauna lokacin da ya ce a'a, to duk masallatai a sa 'yan sadalu. Ana nan, ana nan, an zagi iyayenmu, an ce munkirai, sai Allah ya tada mu. To mu tun da an tada mu ba sai mu ninka ba, sai muka ninka. Ashe inda muke cikin nan shegin yake. A can ne ka gani, ashe can ne. Dun babu barna yanzu a duniya akan ƙasa irin ƙungiyar Ahlus Sunna. Ƙungiyar Ahlus Sunna ita ce maɓarnaciya akan ƙasa. Wai yanzu ka ji ɗan izala ya miƙe ce ƙasar nan ana zaune lafiya. Allah shi biya sannunka. Eh, ka ce ana zaune lafiya a ƙasar nan, a gaban kana gaban shugaban ƙasa a Sultan Bello fa ka yi wannan juma'a. Kaga shugaban ƙasa ma ya san kai ɗan iska ne. Shi yana fama kullum ana kama rahoto, an kashe wane, an kashe wane, ya ba da kuɗin tsaro, ka zo ka tsaya a gabansa kana masa ƙarya.
Don ƙarya kake masa. Ya san kai ba malamin addini ba ne, kai ba malamin addini ba ne. A ƙasan ɗan sanda ma sun san kai ɗan iska ne. Suna fama ana kashe su, ka ce ana lafiya. Eh, 80 81 muka je Sokoto, tun daga Sokoto har zuwa Gombe ba inda aka tsare mu. Roadblock na 'yan sanda babu. 80, 81, 82. Tun daga nan sai da muka zo Pambegua, sai aka ce akwai barayi. Na ce ƙarya ne. Muka bi hanya mababba, domin in nan muka tafi ran Asabar, duk inda muka je wazi Asabar, to Lahadi za mu dawo, don Monday zan yi attending makaranta. Ina makaranta, ina tada zaune tsaye. Ana tada zaune tsaye. A to haka kawai za a zauna ba tada zaune tsaye ba? To har Allah ya nuna mana gaskiya, ai nuni ne na Allah. Idan ka zo wannan Qur'ani ba nufin ka don Allah ba, Allah ba zai ganar da kai ba. In dai ba nufin ka don Allah ba, wallahi Allah ba zai ganar da kai ba. To mutanen Qur'ani nan fa, ku yi haƙuri masu Qur'ani, Malam Muhammadu mai shinkafa, ba mu fa ɗauke su wani, ban san inda zan gaya maka ba, ba mu fa ɗauke su cikin malamai ba fa. Sama'ila Idrisu ne ya ɗauke su, in ya gama sai ya ce a je Nasarawa can gabas cikin Jos, a wuce Bilimi, a je a zo da malaman Qur'ani, ya ce ku ne masu ilimin. Mu ko kallon su ba ma yi,